To jama'a, barkanmu dawar haka ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Koriya ta Arewa ta yi barazanar kai hari da makamin nukiliya a tsibirin Guam na Amurka yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da yaƙin cacen baki. Hukumar zaɓen Kenya ta yi watsi da zargin 'yan adawa cewa an yi kutse a kwamfutocinta don lalata sakamakon zaɓen da aka gudana jiya. A Zimbabwe kuma za mu ga yadda wani masai ke taimakawa wajen yaƙi da cututtukan da ake ɗauka daga ruwa. Ana ta ba Amurka da Koriya ta Arewa haƙuri yayin da suke ci gaba da yaƙin cacen baki. Jiya da dare shugaba Trump ya ce Amurkar za ta maida wa Koriya aniyarta. Koriya ta Arewa dai ta yi barazanar kai hari da makami mai linzami a tsibirin Guam mallaka Amurka can a tekun Pacific. Sakataren harkokin wajen Amurkar yana ziyara a Guam ɗin yanzu haka. Ga rahoton Abdullahi Bello.
Atisayen sojin Amurka kenan a Guam. A cikin bazara kenan, dubban dakarun Amurka ne ke girke a nan da kuma jiragen yaƙin Amurka. Koriya ta Arewa ta zaɓi wannan ƙaramin tsibiri na Amurka a matsayin wani wuri da za ta iya kaiwa hari. Gidan talabijin na Koriya ta Arewa ya ce dakarunsu na duba yiwuwar kai hari a Guam da kuma sansanin sojin Amurka da ke can tare da makamai masu linzami da ke cin matsakaici da kuma dogon zango. Hakan ya biyo bayan zafafa kalamai daga shugaba Trump a jiya.
Za su fuskanci lugudan wuta da fushi da kuma a gaskiya ƙarfin iko irin waɗanda wannan duniya ba ta taɓa gani ba.
Shugabannin Amurka kalilan ne suka taɓa yin irin waɗannan kalamai da ka iya tada husuma akan wata ƙasa. Sun kuma jaddada gargaɗin shugaba Truman ga Japan, wanda bayan bayyana cewar bam ɗin ƙare dangi ya sauka a Hiroshima, ya ce Japanawa su tsammaci saukar bala'i daga sama. To amma sakataren harkokin wajen Amurka, wanda bai daɗe da isa Guam ɗin ba, ya ce da gangan ne shugaban ya yi kalamin nasa mai kaushi.
Abin da shugaban yake yi shine aikewa da wani kwakwaran sako zuwa ga Koriya ta Arewa a lafazin da Kim Jong-un zai fahimta, saboda bai fahimci lafazin diplomasiya ba.
Guam na a wajen tekun Pacific ne, tana kusa da Asiya da kuma Koriya ta Arewa da ta Kudu, fiye da yadda take da Amurka. A talabijin a Guam, ana nuna barazanar a matsayin ta zahiri, to amma mutane a can galibi ba su damu ba. Babu dai wata matsalar da za ta fi yaƙin nukiliya. Ko da a yanzu, bayan gwajin makami mai linzamin Koriya ta Arewa, mutane kalilan ne suke kallon hakan a matsayin wani yaƙi da zai iya faruwa. To amma duk wani yaƙi a yankin Koriya da ma sauran yankin zai kasance mai tsananin muni.
To za ku iya samun wasu bayanan akan kai ruwa ranar tsakanin Amurka da Koriya ta Arewar a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar zaɓen Kenya ta yi watsi da zargin da madugun 'yan adawa Raila Odinga ya yi cewa an yi kutse a kwamfutocin hukumar don a sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi jiya. Shugaban hukumar ne da kansa Ezra Chiloba ya ce ba wani kutsen da aka yi.
Babu wani katsalandan na ciki ko kuma na waje ga kwamfutocinmu kafin kaɗa ƙuri'a da lokacin da ake kaɗawa da kuma bayan an gama kaɗawar.
To yayin da ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'un, rahotanni sun ce mutane huɗu sun hallaka a tashin hankali bayan sakamakon farko ya nuna cewa shugaba Uhuru Kenyatta shine ke kan gaba. Domin ƙarin bayani ga Suwaiba Ahmed.
Sa'o'i bayan kammala zaɓen shugaban ƙasar Kenya da aka yi cikin lumana, madugun 'yan adawa na nuna shakku kan sahihancin sakamakon zaɓen. Raila Odinga ya ikirarin cewa an yi kutse a kwamfutar tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasar kuma an hargitsa shi ta yadda ba zai yi nasara ba. Mako guda kenan da aka kashe babban jami'in da ke kula da tsarin kwamfutar hukumar zaɓen ƙasar.
Kutsen kwamfutar da aka yi cikin sama da sa'o'i 12 da zaɓen ya shafi sahihancin sakamakon zaɓen shugaban ƙasar a dukkanin ƙananan hukumomi 47, abin da hukumar zaɓe ta IEBC ta kafe a matsayin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ba sahihi ba ne kwata-kwata.
Sakamakon farko dai ya nuna Mr. Odinga na can bayan shugaba mai ci Uhuru Kenyatta, wanda ya ci alwashin mutunta sakamakon da aka samu. Zarge-zargen maguɗi bayan zaɓe ba wani sabon abu ba ne a Kenya, amma 'yan ƙasar sun zuba ido su ga abin da zai faru don gudun maimaita rikicin bayan zaɓen da aka yi shekaru 10 da suka wuce. A wasu wuraren, 'yan sanda sun harba hayaƙi mai sa ƙwalla akan masu zanga-zanga a yankin Kisumu, inda 'yan adawa ke da ƙarfi a yammacin ƙasar. Hukumar zaɓen Kenya dai ta yi kiran da a kwantar da hankali, inda ta ƙara da cewa za a sake duba sakamakon farko na zaɓen, amma ta musanta yin wani abu da ba daidai ba wajen ƙidayar ƙuri'un.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Faransa, 'yan sanda sun kama wani mutum da ake zargi da kutsa kai da mota cikin gungun wasu sojoji masu sintiri a Paris yau ɗin nan. In ji jami'an tsaron, mutumin ya ji ciwo bayan an harbe shi yayin da suke bin sa da gudu a mota. Sojoji shidda sun samu raunuka amma ba munana ba. Jam'iyyar adawan Democratic Alliance a Afirka ta Kudu ta yi kiran a rusa majalisar dokokin ƙasar sannan a shirya zaɓe kamun cikan lokaci. Hakan na faruwa kwana ɗaya bayan shugaba Jacob Zuma ya sha daga ƙuri'a neman yanke masa ƙauna. Shugaban 'yan adawa Mmusi Maimane ya ce gobe jam'iyyar za ta gabatar da ƙudurin a gaban majalisa. Gwamnatin Zimbabwe ta ce za ta gina sabuwar jami'a ta dala biliyan 1, kuma za a raɗa mata sunan shugaba Robert Mugabe don yaba masa kan irin goyon bayan da yake baiwa ga harkar ilimi da shugabancinsa na gari. To amma 'yan Zimbabwe da yawa suna neman sanin inda gwamnatin za ta je ta samu kuɗaɗen, ganin yadda ake fama da koma bayan tattalin arziki a ƙasar. A duniya, an kiyasta cewa mutum kan yi amfani da lita 70 na ruwa a kowace rana wajen kora masai. To amma yaya lamarin yake a yankunan da babu banɗaki irin na zamani? A wasu biranen Zimbabwe, jama'a sun soma amfani da masan da ba sai an ja ruwa ba, shi kuma kashin suna mai da shi taki. Gade Habibu Adamu da ƙarin bayani.
Masan simintin da aka yi a ban ɗakin Brenda Rusere ta yi kama da ta zamani, amma tana da wani abu na daban. Ba amfani da ruwa. An gina masan hawa biyu don ajiye kashi. Rusere kan barbaɗa toka a kan bahayan duk sanda aka shiga. Tokar tana sa kashin ya riɓe kuma tana kawar da warin.
Mun gano cewa kula da waɗannan banɗakunan ba wahala, ba irin waɗanda ke amfani da ruwa a kora ba ne waɗanda za su iya toshewa. Muna amfani da toka a kan bahayan. Tun da muka dawo nan ba mu taɓa samun wata matsala ba ko wasu cututtuka.
Tokar tana haɗewa da bahayan a can ƙasan masan inda yake ruɓewa. Ta ce hakan ya fi maimakon kora shi da ruwa. Bincike ya nuna cewa za a iya amfani da wannan takin a noman masara da danginta, amma ban da kayan lambu. Bayan raba ba hayarsa na tsawon shekara guda, yanzu Kenneth Kachoda na iya kwashe takin nasa. Ya kai tan 2 wanda ya ishe shi a gonar masararsa gaba ɗaya. Ya ce takin yana da albarka sosai kuma a wasu lokutan yana iya maye gurbin takin zamani.
In ma mun samu kyakkyawar damuna ko kamfan ruwan sama, ba zai shafi takin da na zuba a gonar ba. Ruwan saman baya wanke takin, wannan shine babban bambancin.
A wata unguwa da ke kusa da nan, makonnin da suka wuce ne wannan bututun ban ɗakin ya fashe, ba a gyara shi ba. Bahayan na iya shiga abinci, abin da zai iya janyo cututtuka. Yanzu haka dama jama'a wannan yankin na fama da kwalara da zazzaɓin typhoid da kuma gudawa. Mazauna yankin da dama na ganin waɗannan banɗakuna ba su da kyan gani, duk da gajiyar da ake samu daga gare su, kuma ba sa jin za su koma amfani da irinsu nan da wani lokaci. Yayin da wasu kuma ke cewa banɗakunan da ba amfani da ruwa na iya sauya rayuwar miliyoyin mazauna karkara.
To a fagen wasanni, dan wasan tseren Botswana Isaac Makwala ya samu zuwa zagayen ƙarshe na gudun mita 200 a gasar wasannin motsa jikin da ake yi yanzu haka a nan London. Tun farko Makwalan ya yi gudu shi kaɗai don ya sami zuwa zagayen kusa da na ƙarshe bayan 'yan dakatarwar da aka yi masa saboda amai da gudawa. To a ƙwallon ƙafa kuma, ɗan wasan ƙwallon Najeriya Mikel Agu zai kwashe wannan kakar wasannin a kulob ɗin Bursaspor na Turkiya a matsayin aro daga FC Porto na Portugal. So uku kenan FC Porto na ba da aron Agun tun bayan da ya je kulob ɗin a 2012. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.